Wani mazinaci ne ya halaka ta dalilin abin da ya shuka wa kansa, ya zama halakarsa ta zama halakar banza. Ya halaka halaka wadda babu mai fatan ya irin wannan halaka, al'amarinsa kuma sai yadda Allah ya ga dama da shi. Me ya faru? Daga cikin cin zarafi da yake yi da kuma tarar mata da yake yi, ya je ya taru wata baiwa Allah da ake tsammanin ta gari ce, har ya zama abu ya zama masa matsala. Wani sabo ya yi? Abin da ya faru shine wata mata ta zo tana neman gurin biyan buƙata da ake ce ma Hammamu Minjab. Tana neman ina za ta biya bukatarta ta a matse. Sai ta tarar da shi daidai ƙofar gida. Ƙofar gidan shi dama ya yi kama da na Hammami Minjab. Watakila ya yi haka saboda cimma manufarsa. Saboda ta haka da ta zo sai abin ya ruɗe mata. Shin nan ne ƙofar wannan Hammamu Minjab ɗin wajen biyan buƙatar da za ka biya buƙata ka biya? Ko a'a wannan gidan shi ne? Sai ta tambaye shi, ta ce da Allah ina ne Hammamu Minjab? Kawai sai ya nuna ƙofar gidan shi, ya ce gashi nan ne. Ya nuna ƙofar gidan shi, shi wannan mazinaci. Baiwa Allah sai ta shiga. Tana shiga sai ya biyo ta baya, yana nuna mata alamar buƙatar da yake da ita. Baiwar Allah tana fahimtar buƙatar da yake da ita, ba ta ruɗe ba. Kawai shi kenan sai ta ce, a to amma ya kamata akwai wani ɗan abin more rayuwa, abin ɗan jin daɗi da za mu amfana da shi kafin a kai ga gaci, ma'ana kafin a kai ga biyan buƙata. Bata nuna masa taƙi ba, bata nuna masa ba ta so ba. Kawai ta nuna masa ya kamata ya samo wani abu wanda somin taɓi kafin a kai zuwa ga buƙatar da yake. Shikenan kuwa sai ya amince. Mutumin ka sai ya fita cikin kazar-kazar ya je ya samo abin da zai zama shine somin taɓi, wato zai je ya samo sayan baki na yin aikin asha. Yana murna ya fita, ya je ya gama tattaro duk abin da zai tattaro, ya sawo abin da zai sawo. Yana dawowa ya tarar wannan baiwa Allah ta fita ta tafi, kuma bata ɗaukan masa komai ba, bata ci amanarsa ba da komai. Ta fita ta ban masa wurinsa yadda ta shiga, ta tsira da kanta. Wannan ke nuna mutum ya kirki ce, wannan ke nuna saliha ce. In wata ce yadda ya nufin ya ci mata mutunci, yadda ya nufin ya keta mata mutunci, to ita kuma ba za ta tafi a haka nan ba, sai ta rama. Amma a haka ta tafi. To mutumin kada ya dawo bai tarar da ita ba, me ya faru? Kawai sai ya fara jin yanayinsa, yana jin ya rera waƙa. Sai ya kama wani baiti guda ɗaya yana yi, yana ya rubba ƙa'ilatin yawman wa qad ta'ibat aina tariqu ila hammami min jabi. Da yawa wadda ta zo tana cewa wata rana ta riga ta gaji, sai ta zo tana cewa ina hanyar zuwa wurin biyan buƙatan Minjab, Hammamu Minjab. Haka yi ta wannan maganar har abu ya zama sabbatu, har abu ya zama masa kamar taɓuwa. Kan hanya yana tafiya yana yi ya rubba ƙa'ilatin yawman wa qad ta'ibat aina tariqu ila hammami min jabi. Da yawa wadda ta ce a ranar da ta gaji, wata rana ta faɗa ranar ta gaji, a gajiye take, tana neman biyan buƙatarta, take cewa ina hanyar Hammamu min jabi don ta je ta biya buƙata. Haka abin ya zama masa taɓuwa. Taɓuwan ma bata ƙara girma ba sai ranar da ya yi yana da wata kuyanga tashi, sai ta amsa masa take cewa halla ja'alta sari'an idh dhafirta biha hirzan ala dari aw quflan ala babi. Yo me ya hana lokacin da kaga ka same ta, tsuntsunka tarkonka ya kama tsuntsu, lokacin da kaga yanzu ka same ta, me ya hana ka sanya mata tsaro a gidan, ka sa wani ya tsare ta sadda za ka fita, au quflan alal babi, ko kuma da ka fita gidan ka kulle. Ai da bata gudu ba. Ai fa daga nan sai ya ƙara haukacewa, ya ƙara haukacewa. Duk inda ya bi abin da yake yi kenan. Wannan baiti ƙwaya ɗaya shi yake ta maimaitawa. Abu ya zama masa masifa. Kaga abin da ya girba ya fara zuwa. Kai girbinsa bai ƙare ba har sai da ya kai ya zo zai rasu, ana cewa qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Shi kuma yana cewa ya rubba qa'ilatin yawman Wa qad ta'ibat aina at-tariqu ila hammami min jabi. Wannan magana yake ta maimaitawa, yana tuna lokacin da ya kama ta kenan, ma'ana lokacin da ya mata tarkon. Kaga wannan yaudara da ya yi, wannan zamba cikin aminci da ya yi, wannan ƙarya da ya yi, kuma dan ya biyo bayanta da zina da alfasha, ita ce ta zama dalilin sukurkucewarsa, har ya zama ya taɓu, har kuma ya zama gashi zai rasu, amma wannan baiti shi yake maimaitawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.